Hadisi ya inganta daga manzo Allah sassama, ya ce duk wanda zai ce subhanallahi wa bihamdihi sau 100, to babu wanda zai kamo shi a lada a wannan ranan sai dai wanda ya sau 100n shi ɗin ma ko kuma ya ƙara. Kuma baya wahala, cikin minti nawa zai, minti 15 zaka ce subhanallahi, subhanallahi, subhanallahi bihamdi, subhanallahi bihamdi, zaka yi 100. Subhanallahi bihamdihi, subhanallahi bihamdihi, subhanallahi bihamdihi, minti 15 zaka yi guda 100. Idan ka yaka duk duniya ba wanda zai kamo ka lada sai wanda ya yi wannan ko ya ƙara, saboda falalan da ke cikin wannan tasbihi. Sannan hadisi ya inganta daga manzala sa ya ce kalimatani khafifatani alal lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila rahmani subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Kalmomin guda biyu suna da sauƙi wajen faɗa a harshe, Allah ta'ala yana son su kuma suna da nauyi a sikeli, shine subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. To yana da kyau mutum ya dinga yi. Mala'iku kam suna nan suna ainihin bautawa Ubangiji subhanahu wataala dare da rana ba tare da sun yanke ba, ba sa yankewa. To kai don baka yi tasbihin ba bai zai cutar da Allah ba, ko baka bauta Allah ba, ba abin da zai same shi. Ko ina sama wurin bauta ne na mala'iku. Manzo Allah sallallahu ya ce addati sama'u fa huqqa laha an ta'idda ma fiha mawdi'u arba'i asabin illa wa fihi malakun sajid. Sama ta yi ƙara, ya kamata ta yi ƙara, don ba inda zaka sa in yatsunka guda fudu face akwai mala'ika a wajen yana sujjada. Ta cika da mala'iku suna sujjada. Saboda haka in baka yi ba ma Allah ta'ala yana yi, abin nan mala'iku suna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala.